أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan yammaci na 19 a cikin watan Ramadana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya karba mana ibadunmu, ya kuma fahimtar da mu abin da muke karantawa, ya kuma ba mu aiki da umarninsa. Muna dai cikin Suratu Tagabun, wanda yau insha Allahu za mu tashi kan aya ta 14. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Ajrun azim. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. A kullum muna cewa idan ka ji wannan kira, ana kiran waɗanda suka yi imani, akwai wani umarni da za a bayar wanda idan ba su ba ba za su iya aikata shi ba. A saurara a ji yadda umarnin yake. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Allah maɗaukaki ke cewa daga cikin matanku da 'ya'yanku kuna da makiya. Akwai makiya a cikin matanku da 'ya'yanku. In kun yi tsam za ku iya gane su, waɗanda ba sa son ku samu alheri na lahira sai dai alheri na duniya. Idan za ku yi amfani da dukiyarku domin amfanin lahira, za su kashe muku gwiwa, ba za su bari ku yi ba. Idan Allah sa matar da kake aure ka riga ka fahimci irin wannan ce, ba ta son ta ga kana alkhairin da za ka samu lada a lahira, ba ta so ta ga kana ƙulla zumunci. Idan za ka mai 'yan uwanka abu, ta dinga nuna damuwarta. Idan za ka yi sadaka, ta dinga nuna damuwarta. To ka kauce mata, ka daina sanar da ita abin da za ka yi na zumunci, ka daina sanar da ita abin da za ka yi na sadaka. Kowa zai iya gane matarsa irin wannan ce ko ba irin wannan ba ce. In dai ka zauna da mace wata 6 kaɗai, ya isa ka fahimci wannan. Matarka tana son kai wa 'yan uwanka alheri ko sai dai nata 'yan uwan kawai. Matarka tana son kai sadaka ka samu lada ko ba ta so, sai dai duk abin da ka samu su ka ba su ko ka tara musu. To shine sai ka lura, Allah ya ankarar da kai Duka gane wannan. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Daga cikin matanku da 'ya'yanku akwai maƙiyanku. Kana da dukiya, amma ka ɗauko aikin gina masallaci misali, sai su kashe ma gwiwa. Kana da dukiya, idan ka ɗauko aikin gina islamiyya, sai su kashe ma gwiwa. Akwai matar da ko riga ka cire a wuyanka ka sa a leda za ka fita da ita masallaci, to sai ta tambaye ka, wayannan kayan fa, ina za ka je da su? A wani bawan Allah ne na gan shi a masallaci, kullum muna sallah da shi a cikin tsumma, shi ne ke son bashi wannan. To idan irin waɗanda ake faɗa nan ne, sai da ce maka to ai rigar da sauranta, ko da ce maka to ai ka san sha'anin mutanen yau, ka sani ko yana da shi baya sawa ne, kai kaɗai ne ka gan shi baya da riga, kai ne sarkin taimako. Idan ta ce maka a mai gida wannan abu ne mai kyau, to ka ƙara masa da wancan mana. To ka san irin matar da kake da ita mai son ka da alheri ne. Ka shiga gida ka auno shinkafa kwana 3 kwana 4 ka zuba a leda, wannan fa wani bawan Allah ne ya miƙe a masallaci ce gidansa babu abinci, zan kai mishi. Amma ka san wannan ba zai kai mu wata ba ko? Ka san kai mai aikin albashi ne, ka zo ka ɗebi wannan daga ciki, ai ba zai kai mu wata ba. To ka gano ta, ko har yanzu ba ka gane ta ba? Ka gane ta. Wata 6 kacal ka zauna da mace, za ka fahimci mai son ka yi alheri ce ko wadda ba ta son ka yi alheri ne. To Allah ya ce haka ‘ya'yanka. Wannan aya asali ta sauka ne akan musulmai a garin Makka da suka musulunta za su yi hijira, matansu suka hana su, suka kashe musu gwiwa. Yanzu haka za ku tafi ku bar mu, to mene ne ma tsanani sai kun yi hijira, ku zauna nan ku yi musuluncin naku mana, menene menene sauransu. To shine Allah tattara gaba ɗaya ya ba da bayani daga kan waɗannan mata har zuwa kowaɗanne irin mata ma har tashin alkiyama. Ba mata kaɗai ba, ba 'ya'ya kaɗai ba, hatta iyaye ana samun waɗanda ba sa son kai alheri, su ma sun shiga ciki. Hatta abokai su ma sun shiga ciki. Hatta ma'aikatanka su ma sun shiga ciki. Duk wanda yake son ya hana ka yin aikin alkhairi ya shiga ciki, ba sai mata da 'ya'ya ba. Malamai suka ce komai ma ya shiga ciki, komai ya shiga ciki, kowa ya shiga. Duk wanda zai ce kada ka yi aikin alkhairi to ya shiga ciki. Sai ce fahadaruhum, da ku dinga kauce musu, ku dinga kauce musu, kar su zama kun yi, ka kauce musu, ka yi alherinka, kar ma su gani ballantana su baka shawara. Wannan kenan. Wa in ta'afu wa tasfahu, Allah ya ce dan kuka yi afuwa akan maganar da suka gaya muku, don zaka ce ta bata maka rai, kai kana son kai alheri, matarka ta ce bai kamata ka yi ba, ba zai bata maka rai ba? Allah ya ce zai bata maka rai. Ya ce to idan kai musu afuwa baka ɗauki mummunan mataki a kansu ba, Wa tasfahu, ka kau da kai, wa taghfiru, ka yafe mata. To wannan magana da yake ban ji daɗinta ba, amma na yafe miki. Fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, mai rahama ne. A irin wannan aya Allah ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna, ka sani matanku da 'ya'yanku, dukiyoyinku da 'ya'yanku, amwalukum, Allah ya ce dukiya fitina ce, fitina ce. Dukiya tana shiga cikin ranka ka kasa yin alheri da ita, ba ta zama fitina ba? Ai ta zama fitina ai. Da abin da za ka yi da dukiyarka ka samu lada gurin Allah, amma sai zuciyarka ta so wannan dukiya, dukiya ta ƙi ɓamɓaruwa. Kana ji kana ga aikin da ake samun lada, kana da halin da za ka yi, amma ka kasa yi. Wa auladukum, haka 'ya'yanku sai su zama muku fitina. Ka ƙwallafa ranka akan son ɗa, ka kasa tankwara shi ya bi Allah, ka ga ba za ka yi tashin sai zai sallah ba, ba za ka kai shi makaranta nesa inda zai samu tarbiyya ba. Ka shagwaba shi, ka ce duk abin da yake so ya yi, ko ya saba ma Allah ko bai saba ma Allah ba. Wannan ɗan ya zama fitina. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana yana sallah a cikin masallaci, yana limanci, sai jikansa ya zo kan gadon bayan shi. Annabi ya yi sujada, shi kuma gadon baya a shimfiɗe, sai ya hau yana doki doki. An zala sama bai ɗauko kanshi ba, wannan sujada ta yi tsawo. Wani sahabi sai na ɗaga kan ce me yake faruwa ne? Sai na ga yaro ne a garin bayansa yana sukuwa. To kaga ɗan yana iya shiga rai ya sa ka kai waɗansu abubuwa. Wata rana wannan jika nashi Alhassan ne ko Alhussein, manzo Allah na kan mimbari yana huɗuba, sai ya shigo masallaci. Annabi kama kallon yaron, sai ya miƙa hannu ya ce a miƙo masa shi a kan mimbari. Hankalinsa bai nutsu ba har sai da yaron ya zo ya riƙe shi. Shi ne ce inna ma amwalukum auladukum fitna, dukiyoyinku da 'ya'yanku suna da shiga rai. To in ba ku taka tsantsan ba, wannan shiga ran da suka yi muku za su isa ku ku fanɗare ma Allah subhanahu wataala. Saboda haka sai kun yi taka tsantsan. Kana son dukiya, haka za ka yarfe ta ka yi abin da Allah yake so. Kana son ɗa, haka za ka yarfe shi ka sa shi ya yi abin da Allah yake so. Da yawa daga cikin mutane ba sa iya tashin 'ya'yansu suna bacci su tafi su sallan asuba. A yi fitina kenan ko? Halan fitina. Ko yaro yana bacci mai daɗi, kakka tashe shi, Allah kuma ya ce a tashi. To kaga akwai fitina. Wallahu indahu ajrun azim, Allah yana da lada mai girma. Mun karanta irin wannan aya a baya a cikin suratul munafiqun, inda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kun gani? Allah ce kada ku bari dukiyoyinku da 'ya'yanku su shagaltar da ku ga zikirin Allah. Kana lissafin dukiya, a kira sallah baka tafi masallaci ba. Kana wasa da 'ya'yanka, a kira sallah baka tafi masallaci ba. Da kun ga dukiya da 'ya'ya Suna zama fitina. Mace da 'ya'ya suna zama fitina. To kowa sai ya yi taka tsantsan da irin matan da Allah ya bashi, kar su zama masa fitina su hana ya samun lahira. Kowa sai ya taka tsantsan da irin dukiyar da aka bashi, kar ta hana shi samun lahira. Kowa sai ya taka tsantsan da 'ya'yan da Allah ya bashi, kada su hana shi samun lahira. Allah ya taimake mu. Fattaqullah.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم، والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Azizul Hakim. Na'am. Ƙarshen Suratut Taghabun. Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum. Ku ji tsoron Allah da gurgudan abin da za ku iya. Gurgudan abin da za ku iya. Idan za ka yi sadaka, ka yi sadaka da gurgudan abin da zuciyarka za ta ɗauka. Da zuciyarka za ta ɗauka. Wani zai iya ba da kashi 1 cikin 10 na dukiyarsa. Wani zai iya ba da kashi 5 cikin 10 na dukiyarsa. Sai na Abubakar Siddiq ya taɓa ba da dukiyarsa gaba ɗaya, kuma zuciyarsa ba ta raurawa ba. Wadda idan za ka ba da gudunmawa, ka ba da gudunmawa na inda za ka fi ƙarfin zuciyarka. Kar ka zo daga baya kana da na sani, da ba don na ba da wannan dukiyar ba, da yanzu na warware matsala kaza. Ka yi abin da ba zai fi ƙarfin zuciyarka ba. Mutum zai iya dunkule kuɗi sai ragon layya, ya yanka ragon layya, ya rabar da nama, kuma daga baya dinga tunanin ai da ma na bar kuɗi na biya bashi. Kaga ai zuciyarsa ba ta kai ƙarfin yawa ya sadaukar da wannan dukiya ba. To haka ko ibada ce za ka yi, wani yi nafila raka biyu da daddare, wani huɗu yake yi, wani shida, wani takwas, kai dai daidai gurgurun abin da za ka iya. Wani yana azumi duk Litinin, Alhamis, wani kuma sau ɗaya yake a wata na rana ɗaya. To kar ka dinga yin abin da ya fi ƙarfin abin da za ka iya. Fattaqullaha mastata'tum. Haka wajen bin Allah, wani ya fi wani imani. Idan ka ga mutumin da ka fi shi imani, to kar ka ce dole sai kun zama ɗaya. Allah ya hore maka tashi cikin dare ka yi sallah, matarka Allah bai hore mata ba, kar ka ce ke so kuwa ke raguwa, ba ki da imani. Ba haka ba ne. Kullum muyassarun lima khuliqa la. Kowa da gurgurun abin da Allah hore mishi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana tashi duk dare ya yi nafila, amma matansa ba sa aibinsa yi. Kuma matarsa Aisha tana kwance yana sallah, in yi zo sujjada ya ture kafafunta, da yake ɗakin bai da faɗi, ya ture kafafunta ya sa goshinsa a ƙasa yana sallah, bai ce mata ke raguwa tashi ba. Amma kai sai ka ce sai ka tirsasa wani ya samu imani irin naka, ba a haka. Ka bar kowa da gurgurun ƙarfin imaninsa. Wani ba iya azumi sai na farilla, Wani zai iya sadaka sau huɗu a rana ɗaya, wani sau ɗaya zai yi, kamar mutum da gwargwadon imanin shi. Wani sabon Allah da kake gani kai ba za ka iya yi ba, to wani ƙarfin imaninsa bai kai ya kauce ma wannan sabon Allah ba. Annabi na cewa sama, kar ku taimaki shaiɗan akan ɗan uwanku, ku taimaki ɗan uwanku akan shaiɗan. In ka ga ɗan uwanka yana aikata ba daidai ba, to ba zargin sa za ka yi te kana zagin sa ba, nan kana ba mu shaiɗan ƙarfi kenan. Sai dai ka mishi addu'a kuma ka mishi nasiha a keɓance, kar ka masa burin ka fi shi imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Ka dinga tunƙaho da kafi wani imani, kar ka yadda kai wannan. Manzo Allah ba da labarin waɗansu abokai guda biyu, ɗaya yana da bin Allah, Allah ya taimake shi yana kiyaye dokokin Allah, shi kuma ɗayan yana karya dokokin Allah, yana mishi nasiha amma bai daina ba. Wata rana sai ya mutu, sai shiga irin ta nan, ai saboda irin wannan ranar nake shiga daina sabon Allah, ka daina kaza, ka daina kaza, yanzu gashi ka zo ka mutu, ka jefa kanka a cikin bala'i, ka jefa kanka a cikin bala'i, za ka je ka fuskanci hukuma. Allah sai ce a'a, wane ne wannan yake gorin imani? Ha? Kai ka ba mu kanka imanin da kake ganin wani ya gaza samun imani? Allah sai ce da ba zai karɓi nasa imanin ba. An gane wannan? Idan Allah ya tsare maka zuciyarka, ya tsare maka gabanka, baka sabon Allah, to wanda yake sabon Allah ba aibanta shi za ka yi ba, ba cin mutuncinsu za ka yi ba, ba gori za ka mishi ba, ba fallasa shi za ka yi ba, addu'a za ka mishi. Muna ganewa? To haka abin yake. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u, ku saurari abin da Allah ya ce, wa ati'u, ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi biyayya ga Allah da manzonsa, wa anfiqu, ku dinga ciyar da dukiyarku, khairan li anfusikum, to wannan shine yafi muku alheri. Kada zamanto baka sauraron wa'azi, kada zamanto baka aiki da abin da aka faɗa, kada zamanto baka sadaka a cikin dukiyarka. Wa man yuqa shuhha nafsihi, wanda Allah ya tsare masa ruwan zuciyarsa, yana iya cire abu ya bayar, fa ulaika humul muflihun, wannan su ne masu samun rabo. Domin idan kana bayarwa shine Allah zai baka. Idan ka ji kana da bakar ruwa, ba za ka iya yin kyauta ba, ba za ka iya yin sadaka ba, to ka nemi tsari da rowa, domin alheri na Allah yana wuce ka da yawa. Domin Allah yadda kake bayarwa haka shi ma zai baka. In ka riƙe naka baka bayarwa, to shi ma sai riƙe nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiya ba ta raguwa saboda yawan sadaka. Demo kana sadaka, demo kana samun replacement. Wani bawan Allah ya je yana dawafi a Makka, yana roƙon Allah, yana ce Allah ka cire min rowar zuciyata, ka cire min rowa a zuciyata, ina da abu amma ba na iya bayarwa. Kun gani? Wannan ba shi kai shi yake dawafi, ya roƙi Allah ya cire masa rowan zuciyarsa. Abin da yake dawafi ke faɗa kenan, Allah ka yaye min rowan zuciya, Allah ka cire min rowa a zuciyata. Sai bayan ya gama dawafi wani yake tambayin shi, kai ko ka rasa abin da ka roƙi Allah sai wannan?
Ya ce ƙwarai kuwa, ita ce matsalata, ina da shi ba na iya bayarwa. Baka ji abin da Allah ya ce a cikin Suratul Taghabun ba? Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda aka yaye masa rawan zuciyarsa, to shi ne mai samun rabauta. To shi na zo in roƙi Allah ya yaye min ruwan zuciyata. Jama'a, rowa musifa ce. Idan ka ji kana da rowa, to ka gane cewa masifa tana binka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama har addu'a ake yi akan neman tsari da rowa. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani wa min aljubni wal bukhli ko wa min galabati daini wa qahri rijal. Haka ne, wa min al-ajzi wal kasali. Su takwas, abu takwas a jere annabi yake addu'a akai. Allah ka yaye min bakin ciki da damuwa, Allah ka yaye min gajiyawa da kasala. Gajiyawa shine ka kasa taɓuka wa kanka abin da zai maka amfani. Kullum kana nan cikin baka da ƙarfin gwiwan ka tashi ka nemi naka. Wal kasali, ga ka da sana'a amma ka kasa yi, sai ka bar sana'ar ka zauna kana ta hira. Wal jubuni, da tsoro. Namiji ya kamata ya ba matsoraci ba. Mata ne masu tsoro, tsoron tana, tsoron kinkiso, tsoron wane ne, ƙuda da sauro ne mata ba sa tsoro ko? Mace ba ta tsoron ƙuda, ba ta tsoron sauro, amma tana tsoron kinkiso da tana da tsutsa da ɓera ƙadangare. To yanzu kai namiji kana tsoron ƙadangare, abu ya ɓaci. To shi za ka shiga nemi tsari da tsoro. A tsoro ba na namiji ba ne. Namiji da zai ji ana buga gira da daddare ta ce fita, ya ce waye? Mace na ɓoye a bayan shi. Amma namijin da za ce je ki gano, ai shi ma ya zama jummai. Sai annabi ya ce wal bukhli, Allah ka yaye min rowa. Ya ce min galabati daini, da katutun bashi, da katutun bashi, wa qahar rijal, da abin da mutum zai a tsangwame shi. Annabi yana addu'a kan abu guda takwas. Kun ga a cikin su akwai rowa. Sai Allah madaukake ce in tuqridullaha qardan hasanan, idan kun ba ma Allah rance, rance mai kyau, wato sadakar da babu gori shine ma'anar rance. In ka yi sadaka ka ba ma Allah rance, ka yi sadaka fi sabilillahi, akan jihadi, akan da'awa, akan gina makaranta, akan tarbiyyar marayu, duk waɗannan fi sabilillahi ne. To duk wannan kaman ka ba ma Allah rance ne. In ka sa kuɗi cikin gina masallaci, kaman ka ba ma Allah rance ne. Duk taimakon da ka yi na addini, to ma'anansa ka ba ma Allah rance. Taimakon da ka yi na ɗan adam kuma, to wannan kuma za a baka ladan sadaka, za a baka ladan sadaka. Amma duk abin da yake ɗaukan ma'anar jihadi, to wannan ka ba ma Allah rance ne. Sai ya ce rance mai kyau, rance ba cikin gori ba, rance ba cikin ba da mara kyau ba. Ko kuɗi za ka bayar aljunka, za ka sa sadaka a asusun masallaci, to ka duba mai kyau. An ka duba mara kyau ya yage, ka dunkule, Bayar, Allah ba zai karɓa ba. Allah baya karɓan wulaƙanci, baya karɓan ƙasƙanci. Duk abin da ka bashi ba da zuciya ɗaya ba, ba zai karɓa ba. In ka bashi mara kyau, ba zai karɓa ba. Saboda haka a mutunta duk abin da za a bayar fi sabilillahi. Yace fa ulaika humul muflihun, wanda suka ba mu Allah rance, a yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum. Wanda ya ba mu Allah rance mai kyau, Allah zai ninka mishi. Allah idan ka bashi abu 10, 100 zai baka. In ka ba da ɗaya, 10 zai baka, subhanahu wata'ala. In ka ba da abu ɗaya, shi kuma 10 zai baka. Ka ɗauki 1,000 ka ba mu maraya, to Allah 10,000 zai baka, subhanahu wata'ala. Wa yaghfir lakum, kuma gashi gafarta muku zunubanku. Wallahu shakurun halim. Allah mai godiya ne kuma abun godiya ne, kuma Allah halimun, Allah mai haƙuri ne. Alimul ghaibi wa shahada, shine masanin abin da ke ɓoye kuma shine masanin abin da ke sarari. Al'azizu, Allah mabuwayi ne. Alhakimu, Allah mai hikima ne. Wannan shine ƙarshen Suratu Tagabun. Za mu shiga cikin Suratu Talaki insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Suratu Talaki, a talaq shine ma'anar sakin aure. Addinin Musulunci ya sanya mana ƙa'ida da matakai yadda ake sakin aure, kamar yadda ya sanya mana matakai na neman aure da ɗaura aure da hidiman aure. Addinin Musulunci komai a bayyane yake. Idan kana son ka yi aure, wace irin mata ya kamata ka nema? Musulunci ya gaya maka, ya gaya maka. Menene haƙƙin matar? An gaya maka. Menene haƙƙinta a kanka? An gaya maka. Ba abin da aka bar shi a cikin duhu. Menene ladanka idan ka riƙi matar? An gaya maka. Idan kun haihu da matar, menene haƙƙin yara? An gaya maka. Haka idan aka zo aka samu saɓani, shari'a ta yadda a rabu. Yadda ta yadda a ɗaura aure, haka ta yadda a rabu. Menene ƙa'idar rabuwa? Yaushe ya kamata a rabu? Yaya ya kamata a yi wajen rabuwa? Duk Musulunci ya kawo, Musulunci ya kawo. Wato mu matsalar mu ita ce manya-manyan ginshiƙai na rayuwa na addini ba mu ɗauke su da muhimmanci ba. Kaga misali na farko shine sallah. Sallah ba ita ce ginshiƙin addini ba? An ɗauke ta da muhimmanci? Ba ɗauke ta da muhimmanci ba. Kamata a ce musulmai ko ina suke, makarantu ne a gabansu na koyon sallah. Amma sai ka samu kash, sallah ita fi komai girma a cikin addini, amma ba a karatunta, ba a santa ba. Haka ake ta yi kawai. Na biyu shine aure, masana'antar ɗan adam, masana'anta ta ɗan adam ita ce aure. Auren ba a damu da a yi aure a san maya aikin aure ba. Aure sai zama gashi nan ne musulunci ne, Gargajiya ne, gashi nan dai. Ba mu da makarantu na koyar da aure kamar da ake da su a wasu ƙasashe irin su Indonesia, irin su Malaysia. Duk yaron da isa balaga zai tafi makarantar aure ya yi course na kamar wata 6, a masa jarrabawa, a bayi certificate. Yanzu za a ɗaura masa aure, yadda ake kawo mana test na genotype kafin a ɗaura aure, to saurayin da za a ɗaura aure sai an kawo certificate nashi. Yarinya budurwa da za a ɗaura ma aure sai babanta ya kawo certificate nata, ga shi nan ta yi makarantar zaman aure. Muna ganewa? Sannan a ɗaura musu aure. Muna da su a ƙasar nan. An banda makarantar Dr. Umar Sani Fagge a Kano, shi kaɗai na san yana da makaranta ta koyar da zamantakewan aure. Amma haka ake ta yin auren kawai. Kisa san da ga dama a wulaƙanta auren, yadda aka ga dama haka za a zama auren. Bai san haƙƙin matar ba, idan san haƙƙin mijin ba. Da yake ba ma karatu akan sanin matsala ta aure. Ta aure babban ginshiƙi ne. Na ukunsu shine mu'amala. A ƙasar Hausa aka ɗauke shi da muhimmanci, ana koyon karatun Alƙur'ani, amma yadda za a yi rayuwa, yadda za a yi ibada, ba a ɗauke shi da muhimmanci ba. Wannan sura da ke gaba, Suratul Talaqi, tana magana ne akan yadda ake sakin aure. Allah maɗaukaki subhanahu wataala ya faɗi al'amarin sakin aure. Wani ɓangare yana cikin Suratul Baqara, wani ɓangare kuma yana cikin wannan sura. Sura ce ga ta nan sukutun wanda ake magana akan wato batun sakin aure gaba ɗaya. Yan duba Ƙur'ani, wato daga sura ta daga aya ta 236 zuwa aya ta 200, aya ta 226 zuwa aya ta 242, duk suna magana ne akan yadda ake sakin aure. Wannan kuma sura gaba ɗaya tana magana ne akan yadda ake sakin aure da kuma yadda ake yin idda, yadda ake yin idda da yadda ake wato ba da haƙƙin mace idan ta shiga cikin idda. Suna abin da za mu zo mu je a cikin wannan sura, da abin da ya shafi idan da yaro an yi sakin aure akwai yaro, ya yi kamata a yi. Kun san saboda ba makaranta ba, yanzu idan namiji ya saki mace tana goyo, to shi da yake makansa hukunci. In ya ga dama ya ce a kunce masa yaronsa ko a ajiye mara wa a kunce mara, ko kuma ita ce za ta yi zuciya ta kunce yaron da ajiye. Da yake ba san shari'a ba, ba san shari'a ba. In an yi sakin aure ya kamata a yi da yaro. An yi sakin aure mace tana da ciki ya kamata a yi, ba ta da ciki ya kamata a yi. Yaushe kamata a yi sakin aure? Sakin aure malamai sun ce iri biyu ne.
Akwai at-talaqus sunni, akwai at-talaqul bid'i. Wanda ya san shari'a ba zai saki mace sama da saki ɗaya ba. Wannan shine abin da shari'a ta yadda. Duk irin saɓanin da aka samu, in zai saki mace, saki ɗaya zai mata. Na biyu, ba zai sake ta ba sai tana cikin tsarki, ta yi haila ta gama, to ba zai sadu da ita ba a lokacin da ya sake ta. Sakin sunna kenan, mutum ya sake mace kar ya wuce saki ɗaya. Na biyu, ya sake ta a cikin tsarki, ta gama haila, kafin wata haila ta gaba a wannan tsakanin sai ya sake ta. Biyu kenan ko? Na uku, ko sake ta tana da ciki, tunda mace tana da ciki ba ta jini. Wannan guda uku su ne ƙa'idar sakin aure na sunna. Amma sakin aure na bid'a shi ne sanda idon su rufe kawai ya ce ga takardan kenan, ko tana cikin haila ko tana cikin biki, ba ruwansa, kuma ya sakin sama da guda ɗaya, ya ce ya sake da sake biyu, ko ya ce ya sake da sake uku ma gaba ɗaya. Bawan Allah Ubadatu bin Samit ya ba da bayanin cewa akwai wani kakan shi, shi da tashi saki mata ya ce mata sake dubu dubu. Bawan Allah, aka je aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce gashi ya sake ta sake dubu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to sake uku shi ne wanda shari'a ta sani, an ɗauki ukun, sauran kuma Allah ne tambaye shi zuwa ya ba shi daman saki sama da guda uku. Akan wannan in Allah ya ga dama zai masa azaba, in ya ga dama masa afuwa. Don ai wasa da shari'a ne. Wato Allah ya ce uku, to kai ka ce dubu ma, cin mutuncin shari'a ne, wasa ne da shari'a. An taɓa samun wani shi ma saki 100, ya ce ya sake ta sau 100. Wata shari'a ne guda uku ta sani, kuma guda uku ma ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka mai sakin bid'a zai iya sakin mace ba tare da ko a cikin haila sai sake ta, ko tana cikin jinin biki sai sake ta. Kaga bai san Allah ba, bai san shari'a ba. Ko shi ya sake ta sake biyu, ko shi ya sake ta sake uku, ko ya sake ta sake ɗaya ba ta gama iddan ba ma sai ƙara mata wani. Kun sa akwai masu yi ko ƙara mata wani. Za mu zo mu ji idan namiji ya saki mace akwai adadin idda da za ta yi. Akwai lokacin da zai mai da ita in yana so, akwai kuma lokacin da aure ya ƙare. Allah na gaya mana cikin Alƙur'ani a suratul Baqara, ya ce at-talaqu marratani, sakin aure da ake so biyu ne wanda ake komawa, wa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Saki biyu ne. Idan mutum ya saki mace saki ɗaya, to akwai idda a tsakani. In ya dawo da ita cikin wannan idda ɗin ta dawo. Idan saki biyu ne ma yana damar ya dawo da ita, amma in ya kai saki uku, aya ta 230 Allah ya ce fa in talaqaha, in ya sake ta saki na uku, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Ba da mata dawo sai ta sake wani auren, ta auri wani namijin daban.
Ya santa matsayin ya mace, an yi ga dama ya saki, to za a yi sake dawa ya aure ta. Amma duk mutum da saki matarsa saki ɗaya, saki biyu, yana daman ya dawo da ita. Amma idan ya kai saki uku, ba daman ya dawo da ita. Saboda yan uwa, mata sun kasu kashi huɗu a wajen idda. Idan aka saki mace, idan tana haila, to za ta lissafi da hailata ne. In ta yi haila uku, ta gama idda. Akwai matar da kuma ba ta fara haila ba, yarinyar ce karama, yar shekara 7 aka ɗaura mata aure, ba ta isa fara haila ba sai aka sake ta. To wannan da wata da wata za ta yi lissafi. Haka mace dattijuwa wanda hailata ta ɗauke, malamai suka ce dan mace ta kai shekara 50 ko 60 ko 62, hailata tana ɗaukewa. To ita ma irin wannan da wata za ta yi lissafi. Akwai matar da za a sake ta, ita ma tana da ciki, ita kuma iddata haihuwa. Idan yau aka sake ta, gobe ta haihu, ta gama, ta fita daga idda. Akwai kuma wadda mijinta ya rasu, ita kuma iddata ta fi tsawo, wata 4 da kwana 10. Malamai suka ce sun fahimci shari'a ta sanya nata mai tsawo ne saboda jimamin rasuwar mijinta da jimamin rabuwanta da 'yan uwan mijinta. A wannan wata 4 da kwana 10 ya kai a fara mantawa da abin da ya samu. Saboda haka wayannan su ne tsare-tsare na idda ga mace idan an sake ta. Sai mace mai shayarwa. Idan aka saki mace tana shayarwa, akwai matar da ba ta fara ganin haila sai ta yi shekara guda in tana shayarwa. Ba za ta ga hailarta ba sai ta yi shekara guda tana shayar da yaro. Akwai matar da haka suke. To wannan ya za ta yi idda? To iddata na farko, wata ukunta na farko shine watan farkon shine shekara ɗayan. In ta yi shekara tana shayarwa, ta ga idda, ta ga jini, to kamar a ce ta yi wata ɗaya kenan. Kuna ganewa? To wata na gaba kuma ta ga jini, to wata na biyun ta kenan. Wani watan kuma ta ga jini, na ukun kenan. Kuna ganewa? Ba ta ma'ana akwai matar da za a sake ta tana shayar da yaro, to wannan ita hailanta iddanta yana kaiwa shekara 1 da wata 2 misali kenan. Kun ga jika mata aiki kenan. Saboda haka yan uwa, al'amarin abin da ya shafi sha'anin aure, aure babbar ma'aikata ce, babbar ma'aikata ce, ma'aikatar kera ɗan adam. Eh, ai kun ga ta fi NNPC girma ko? NNPC ba ta ci fetur wani, ta fi ma'aikatar magi ko? Ta fi ma'aikatar ƙarafa. Wannan ma'aikata ce ta ƙyanƙyashe ɗan adam. Ya za a yi a dinga ƙyanƙyashe mutane nagari a cikin al'umma? Idan Allah kai mu gobe za mu shiga cikin sura ɗin. Wannan shimfiɗa ce ta abin da ke a cikin sura ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.